Kura matsa giwa matsa, kura matsa giwa matsa. Yarima, Yarima, ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, Yarima, kai. Kura matsa ga zaki nan cikin gari Yarima, Yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Yariman Dala. Yariman Dala.
In dai ni ne Wamban Dala, matuƙar ina raye ba wanda za ba wannan kujera in ba Yarima ba.
Yariman Dala.
Ni ta magarya da in sake wani sabon aure ba wanzan ba, to ƙara in mutu a haka.
Yariman Dala.
Ni Galadima, duk mutumin da ya ce sai ya zama sarki a masarautar birnin Dala, to ƙaryarsa ta sha ƙarya.
Yariman Dala.
Ni mai kudandan da aka yi wa sharrin na sace Yarima mai raba ni da Fulani Mazugal sai Allah.
Yariman Dala.
Ni Mu'azu mai gari, tabbas alƙiyamata ta tsaya.
Yariman Dala.
Ni ɗan majan Dala, ɗan sarautar nan sai mun yi ta.
Yariman Dala.
Jakadiya, magana nake amma kin mun shiru.
Yariman Dala.
Yo ai sarki Okasha ma ni na kashe shi da sa hannuna.
Astaghfirullah.
Yariman Dala.
Muna yabawa da kulawa.
Yau bara in buɗe miki wani zance ko in ce sirri. Ita dai sarauta ba ana son ilimi da addini a cikinta ba, ana son tarihi, ana son hikima, ana son iya mu'amala da dai sauransu. Yanzu shi Yarima da aka cuso ya san lokacin da aka yi ɗauki ba daɗi na tawayen da muka samu da Bagwarawa, wato ba sa sha. Ya san sanda aka yi ba sa sha inna.
Kai, yanzu dai in ma dai cewa ba ni da hankali.
Ai tarihin zan ɗauko. Allah ya sauƙi wa iyazu billahi.
Ai, daidai da kai ne.
Allah ya rufa inna. Idan kika koma ai inna tsaya ki ji.
To abinka ai kullum girma yake yi, Ciroma.
Idan kika koma
Yanzu saboda Allah tsaya ka daina min karanta.
Ai tarihi nake ɗauko miki inna.
duk wa'innan tarihin. Ni ban yadda da ƙwaƙwalwarka ba.
To tsaya ki ji ƙarashin sa. Na san za ki fahimci duk inda na dosa inna. Idan kika koma wa wurin malaman jimillar hisab inna.
Ciroma.
Idan kika duba za ki ga basasha ne shekara ta 1312 hijira. Shi ne bashasha. Ma'ana ba 12. Sha 300.
To kai waye baka wannan tarihin labari?
Sa kai 300 inna. Sha kuma 1000. Shi ne a shekarar da aka fara rigima da Bagwarawa. Inna asalin kalmar ba sa so ne. Daga haka sai aka yi inkilabinta. Kuma ba a taɓa jin irin wannan kalmar a wani yare ba sai Hausa. Kin ga kenan ba ta aro ba ce. Domin kin san lissafin da Hausa take yi tana da tsari na hisabi sosai a cikinta. Saboda haka za ki ga wasu kalmomin hisabi ne sai ya zama yare. Kamar yadda Larabci yake, akwai gwaninta da yawa a cikin Alkur'ani inna. To ta ina Yarima yake da wannan tarihi? Ta yaya zai gane fari da baƙi? Ba shi da wannan tarihi. Za ki ba shi sarautar birnin Dala ne babbar daula irin wannan?
Yanzu dai tsaya. Kai! Ina magana. Ka ƙi bari na.
To an sauɗa layi. To inna tuba nake, ai wai tarihin nake miki dalla dalla.
Yanzu dai ni na haife ka.
Eh.
Yau kuma kana nuna min ma kai ka haife ni. A'a, to kana karanta min abin da watakila ma baka zo duniya ba.
Wato so nake in bambance miki tsakanin yadda ake adawar ni ɗanki da kika tsuguna kika haife ni.
Ka nuna min ni na haife ka.
Ƙwarai da gaske inna.
Amma nake gaya maka magana ba ka ji, yanzu ka tara 'yan bori.
Inna. Zance ne fa wannan fa, ni fa sharri ake neman yi min inna.
Tayar min da hankali wai a ce wai ka tara 'yan bori a wannan birni na Dala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni zan tara 'yan bori.
Birnin da ake addinin Musulunci da karatun Kur'ani. Ka zo ka sa a dinga tsalle ana faɗuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni waccan matar duk sihirinta bata isa ta yi min ba.
Inna ba Ni ba wanda yake min wannan sihirin.
Sai dai ta yi maka. Kuma ni dai in ka mutu akan bori, ka tabbatar ka mutu akan shirka, sannan kuma ka ɓata wannan masarauta suna da tarihi.
Inna wato ni da kike magana borin nan sai abin yake firgita ni yake ba ni mamaki.
Ba ka yi ba ne?
Yanzu zan sa a kira min Galadima, za a kira min Waziri, za a kira min sauran mutanen gari, zan tambaye su.
Ai ba ƙauna ta yake ba, ba ƙauna ta yake ba. Ina, ki duba girman Allah, ki ɗan saurari wannan abin da zan gaya miki.
Ina ji.
Ni ake kallo ake jifa da buri. Ina sai na tuno lokacin da na zauna a tsangayar
Zan kira Malam na Badabo, ai Malam dai a shekarunsa a wannan birni ba zai maka ƙarya ba ko?
eh, to inna bara in gaya miki wani abu da zai tabbatar miki da cewa
Ai kai a duniya ba wanda yake ƙaunar ka sai waccan makirar tsohuwar.
ai na bani da wani gata in ban da ke da Allah subhanahu wata'ala da ya halicce ni, wallahi ina ƙaunar ki.
Ba ka ƙaunata ni ma tunda ba ka jin maganata.
Ina so nake in goge miki wancan zancen da ake yi.
Ni yanzu dai abin da nake so da kai.
Dan Allah ki tsaya in gaya miki wannan ya goge miki cewa ni ba zan bori ba.
Wallahi Ciroma za ka kashe ni.
Ya haƙuri, ya haƙuri inna.
Kai ne ajalina Ciroma.
Loka tsaya, tsaya ki ji inna, dan girman zatin Allah ki yi haƙuri.
Kai ne ajalina.
Ya kamata duniya ta san cewa ni bana wannan aiki. Lokacin da nake tsangayar ya Imam Malam Salisu ɗan ruwan tsa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa yana aljanna maɗaukakiya. Tabbatar miki ni ba zan bori ba inna. A lokacin zaman mu da shi muna kwankwaɗar ilimi. A lokacinsa sai ka zama cikakken gardi ake iya samun wani ilimin fanni a cikin Alkur'ani inna. Yanzu misali, ƙala a cikin Alkur'ani guda nawa ce? Ƙala. Ai so nake miki goge miki tunanin ni ba zan iya bori ba inna. To ƙala Alkur'ani guda 527. To haɗe su. 5 a tara da 2 ba 7 ba? A kuma tara da 7 ba 14 ba kenan? To 14 ga 1 a tara kuma da 4 ba 5 ba? Inna haka ne ko ba haka ba ne ba?
Ina dai jin ka.
To ita kanta ƙalan ɗauko ta ƙan mai ruwa 100 ce. Sai lami ita kuma 30 ce. Sai me? Sai ƙa, sai alifin, sai lamun 300. Kin ga 311 kenan inna. Idan kika ɗauko 300, ƙafun 100, lamun 30, 130 ga alifin ga 1, kaga kenan 131 kenan. To ita ma haɗe ta, 1 a tara da 3, 4 a tara da 1 5. Kin ga kenan 5 ɗin dai ta dawo miki. Mu bar shi a haka ma. To yanzu in na fi sabilillahi mutumin da yake da wannan ilimin ne za a kalla a zo a ce wai ina haɗa bori, wai ina tara mutane saboda tsaba sai an goga min baƙin jinin da ba zan gaji mahaifina ba inna.
Tsaya. Ni dai yanzu na ji. Ka tsaya. Kana ji? Kana ji?
Ina ji inna.
Har abada in dai a wannan tsarin kake ba za ka gaji sarautar nan ba.
Sannu Mero.
Yawwa yawwa, na ce kin ji abin da ya faru ko?
Na ji.
Ai abin ba a cewa komai wallahi in gaya miki. Me fa uwar soro ce fa? Ni anya ba ma sa hannun mai uwar soro a cikin lamarin nan ta sa aka tafi da shi can dandali. Wa ya san kulla-kullar da aka min yaron nan ya zo a suma fa aka kawo mana shi ranga-ranga muka yayyafa masa ruwa.
To yanzu ya ake da shi kenan, ya ake ciki da wannan abin da ya faru da shi?
To ai ni in taƙaice miki ma.
Mm.
Kin ga yana yin magana amma kuma in kika yi magana abin da zai faɗa miki fa daban.
Mm. Yanzu dai duk abin da surutun da za a yi a gabansa baya ji, amma dai ke da shi in kika yi magana ko yana ji.
Ni baya jina.
Sai dai shi in yi magana a ji shi.
Sai da shi idan ne ya yi magana ina jin shi, amma kuma in ta ce masa Yarima Yarima sai ki ji ya kawo wani abin daban in gaya miki. Ni dai na rasa wannan lamari me yake faruwa da shi.
To gangancin ku dai. Gangancin ku dai.
A'a, haba na niyo za ki ce gangacin mu ba dare ba rana nake tashi faɗi fa.
Gangancin ku mana. Tunda duk abun da za ku yi ku ba kwa bin ka'ida, ba kwa yin abin da ya dace, sai abin da zuciya ta ayyana muku. In ba dan haka ba me ya kai Yarima gurin gangi?
Ba fa gangi ba ne ba, Ciroma ne fa ya haɗa walima fa shine aka tafi da shi aka je kuma aka kunna fa garaya. To daga wannan garayar fa in gaya miki shikenan aka garan ya ce. Allah ya taimake kiran ke daɗe tuba nake yi.
Duk ai irin ta kenan. Ba saboda rashin bin abubuwa a ka'ida daki-daki yadda ya kamata. Yanzu duk shirye-shiryen da nake yi na auren Ma'u da Yarima ya tabbata. Yanzu kun ga wannan abin ai kun haifar da mutane matsala. Ku dinka bin rayuwa a sannu, ku dinka bin abubuwa daki-daki da abin da ya kamace ku. Wannan ba rayuwa bace ba.
To yanzu ita nan ɗan taki ba ta da wanda take so sai ɗage shi Yarima.
To ko kina ke da wanda zaki bata ne?
A'a, ni ba ni da shi kawai dai. To yanzu ai kin ga dai ba a ga me lalura ba.
Rashin kunya dai kike son kiman. Rashin kunya kike so kimin dai.
Ni a'a ai
Gaskiya ne Mera, kin samu matsuguni mai kyau a cikin gidan nan. Kin manta ni wace ce a cikin gidan kike gaya min wannan magana ko? Uwar Sora ta bada gudunmawa, an je an salwantar da auren yaron nan an nakasa shi. To ki guji karo na da ke.
Ranke daɗe da ka faɗan magana.
To ku guji haɗuwata da ku.
To ina yi min nasiha.
Nasihan nan kullum yi maka nake.
To ai min addu'a.
Ni dai yanzu roƙo na Allah ya baka lafiya. Wannan sihiri da aka yi maka Allah wallahi baka da lafiya.
Ƙalau fa nake inna. Wallahi tallahi kalau nake inna.
Wannan abubuwan da ka karanta ka nuna mun ma kai ka haife ni. Wanda ya karanto abin da ya nuna uwar da ta haife shi ma
Wallahi ba haka nake nufi ba inna, dan girman zatin Allah karki min baki, zan iya lalacewa.
Kana ji? Wallahi ai ka lalace.
Ba ni da bakinki.
Ka lalace.
Ga kinan kina samun albarka.
Ai ɓacin ran.
Mayaudara, macuta, azzalumai, maƙiya.
Ko ban yi magana ba. Wannan kuncin da kake samun ko shiru nai ba za ka yi albarka ba.
To dan girman zatin Allah ki yafe min inna. Ki ce kin yafe min.
Kana ji?
Eh, ina ji inna. La ƙara miki lafiya.
Yanzu dai ka a nemo min Galadima da Malam na Madabo.
To.
Wasu duk manya-manya da masu faɗa a ji.
Malam na Madaba namu ne, amma Galadima maƙina ne zahiran wala baɗina.
A birnin Dala. Shi ma ɗan gidan nan ne, ɗan gidan Kinana ne.
Haka ne. Ɗan uba ne amma.
Kai baka isa ka goge wannan tarihin ka goge ka cire shi ba.
Amma ɗan uba ne. Ɗan uba ne inna.
Amma dai Kinana ne ya haife shi.
Gaskiya ne.
Yanda kake takama ɗan masarautar nan ne shi ma haka uwarsa.
Yana nuna min ɗan ubanci tun muna yara.
To ai baka da hankali, baka son gaskiya. Duk wanda yake gaya maka gaskiya, ni da na haife ka ma maƙiya kake ɗauka ta.
Inna, dan girman Allah ki daina faɗan irin waɗannan kalaman, za su iya lalata rayuwata.
Yanzu ni dai wallahi a yau na tabbatar ka samu matsalar ƙwaƙwalwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ubangiji ya baka lafiya.
Amin.
Sihirin da aka yi maka ya sake ka.
Amin.
Kuma dole sai an maka ruƙiya ko kana so ko baka so.
Inna ɗanki ne fa ni da kika haife ni.
Kuma zan sa a yi ta sauka Malam na Madabo, ashe wannan yaron ma Iroro da nake gani mahaukaci ne, ya fi ka hankali. To shi ya zo ya gaya mun batun ka tara mutane ma ka yi bori.
Na'am?
Eh.
Ni kika ce?
Kuma idan ka tari Iroro, kai masa wata magana ban yafe maka ba.
Shi yake zuwa yake haɗa ni da ke dama inna?
Iroro baya ƙarya, hauka dai ya iya, baya ƙarya Iroro. Abu ɗaya zan gaya maka.
Shi ya zo ya gaya miki wannan zance?
Wallahi ka mutu kana bori. Wallahi Ciroma.
Ya haƙuri, ya haƙuri, don girman Allah.
Shirka ne.
Ya haƙuri, ya haƙuri inna. Sharrin ne.
Za ka ɓata tarihin birnin Dala.
Abin da ba sa so. Inna, ya haƙuri don girma, ya haƙuri don Allah, don Allah ki haƙuri.
Wallahi wa inna ilaihi raji'una. A ce na haifi ɗa shekara da shekaru ina fama da kai.
A'a, kar mi haka, kar mi haka da ke inna.
Allah ka ji ƙan Okasha.
Ya haƙuri. Amin dan manzan Allah.
Allah ka ji ƙan Kinana.
Amin dan hasken manzan tsira.
Maimakon ka zama mutumin kirki ka gaji wannan masarauta.
A kansa nake inna, macuta ne suke min wannan abubuwan da ke.
Amma kullum kana samun masifa.
Don Allah ki yi haƙuri, za a kawo zumar.
Na shiga uku.
Za a kawo zumar da izinin Allah.
Ba zan sha ba. Tunda an yi harkar bori a masarautar nan yanzu duk wani abu na hannunka tsoronsa nake.
Har su algaragis ɗin.
Ba na so. Kai kanka tsoro kake bani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan girman Allah yi min addu'ar da ba sa so inna, samun albarka.
Yau ba zan maka ba.
Dan Allah, dan annabi ki samu.
Ka tashi ka tafi.
Dan makarantar gaban annabi ki samun albarka inna.
Kana ji?
Eh.
Ka turo min Malam na Madaba da Galadima.
To ki samun albarka.
Da hakimi. Allah ya baka lafiya.
Dan Allah ki samun albarka inna.
Hauka ya kama ka. Ka cuce ni wannan dillaliya matsiyaciyar mata.
Dan Allah, dan annabi inna ki samun albarka. Kaki. La ya mutu fi hawa la ya haya.
Sannu, sannu Yarima, ya baka lafiya. Ah, ɗan malam,
Na'am baba.
ka ga yanayin jikin Yarima ko?
Sai wallahi na ga jikin nashi ya matsanta.
Akwai sauka da aka shirya za a yi masa.
To shikenan, yanzu za a iya yin ta ko kuma sai wani na ga jikin nashi ne ya matsanta. Ai kawai yanzu mana.
To, ɗan malam, yanzu dai abin da ya kamata a yi, zan tafi na barka a nan.
To shikenan baba.
Za a yi masa addu'o'i sannan a karanta masa abin da ya sauwaƙa daga cikin Alƙur'ani.
To shikenan baba, insha Allah.
Ni kuma zan je gida, insha Allahu zan shiga halwa ganin an lalubo bakin zaren.
To shikenan, Allah Ubangiji ya bada lafiya ya ƙara masa lafiya.
Duk abin da ya kamata a yi sai a yi.
To shikenan, Allah ya taimaka.
Haka zalika idan na koma zan turo maka aramma babba don ya zo ya taimaka maka sai ya karanta masa Kahafi.
Na'am.
Kaga da yake yau Juma'a ce.
Eh, yau Juma'a.
Kuma ka san Kahafi tana da matuƙar muhimmanci sosai. Yanzu bara na baka sai ka ci gaba da abubuwan da za ka yi.
Sanni Yarima. Allah ya baka lafiya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ربنا فتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله أويا وإنا أوياكم لعلى هدى وفي ضلال مبين. قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون. قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كافي. بسم الله شافي. بسم الله معافي. بسم الله خير أسمائي. يا أليم يا أليم يا عزيز العزيزنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله لا يستحيي أن نضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم فأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقون الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الفقر. أعوذ بالله من النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله مجريها ومرسيها إن ربي لغفور رحيم. ياتيها رزقها رغدا من كل مكان والله يرزق من يشاء بغير حساب. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسكم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Sanni Yarima, Allah ƙara ma lafiya, Allah ya sauwaƙe. Insha Allah Yarima, waɗannan addu'o'in da muke yi, insha Allah za ka samu nasara, za ka samu lafiya da yardar Allah. Insha Allah. Sannu sannu Yarima. A'a, aran ma har ka ƙaraso? Yanzu dama na gama addu'o'i, jiran ƙarasowar ka nake yi.
Masha Allah, alhamdulillah.
Ina ga kafin mu fara karatun Qur'anin har mu sauke shi sai a fara yin suratul kahf insha Allah.
To masha Allah, masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخئ نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Ciroma.
Wambai.
A dalilin da ya sa na kira ka, na san kusan kowa ya dawo. Amma bisa tsari kamata ya da aka ce an dawo kuma da zama duk gyara aka zo yi don ci gaban wannan alƙarya. Abubuwan da ya kamata a ce an zo da su ba su aka zo da shi ba.
Ba mu fahimci inda kake so ka dosa a zancen ba.
Shi ya sa da yawa idan ina maka magana akan abu na ai gyara a daidaita a matsayinka na ɗan uwana, sai ku dinga gani na cika zafi da yawa.
To ai Wambai, bai kamata a kira mu a daidai wannan gabar ba. Kamata ya a fara zama da mu, a yi magana da mu, a yi mana murna mun dawo lami lafiya. Yaya muka baro inda muka baro.
To ai na tabbatar da cewa kai dai baka duba zukatanmu ka ga menene a ciki ba.
To ai mu kullum kallo muke kamar kiris kuke jira sai wani abu ya taso mana na fitina ko na tashin hankali, annan za ku zo ku ce ku iyayenmu ne, ku za ku yi mana faɗa, ku za ku yi mana magana.
Ai shi jini ba ƙarya ba ne ba. Iya lalacewar naka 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 ne. Sai dai yaya za a yi ka nuna mai fushinka domin ya gyara. Duk da dai harka irin waɗannan al'adu.
Na'am.
Al'adu ne na masarautu. Ai akan duba wani tsari ya kamata a ce an yi.
Na me?
An zo an shirya garaya.
Garayan nan kai ka jagoranta aka shirya ta.
Mu ba mu muka gayyata ba.
Waye ya saka aka?
Mu mun gayyaci mutane su zo su taya mu murna mun dawo masarautar mu dangin iyayenmu.
Sai aka zo aka shirya garaya.
Masu garaya kuma tunda kira aka yi mu matsunta su muka yi a gurin magansu.
To shikenan.
Eh, ai ba za ka hana mutane zuwa ba ko? Me yasa ba kai magana 'yan kotso ba?
Mai sauƙi ne.
Eh.
Tunda kowa na ƙarƙashin doka. Kuma zan yi bincike. Duk wanda muka samu yana da hannu a wannan al'amari.
Na me?
Saboda an samu matsaloli. Kuma kai ma na san ka san an samu matsalolin yadda aka zo an kaɗa garayan nan, wasu sun zo sun hau kwankwamansu da suke da su. Kuma babban tashin hankalin mu a ce Yarima ya zo ya shiga cikin wannan.
Me yasa ba sa
A ce yanzu gashi Yarima zai yi magana amma baya ji.
Haka muka ji an ce.
To kaga ko wannan Ai ba magana ba ce da a ce za ku bi ka'ida, tunda ai ka gidanku ne.
Haka muka ji an ce.
Ka kuma san yadda tsarin da magabata suka tafi suka bari.
Gaskiya ne.
Dukkanin wani sha'anin taro ko wani abu da za a yi yana da kyau a ce a sanar.
To ai shine muka sanar ɗin muka sa kuma aka yi kuwa.
Babu wanda kuka sanarwa, kun sa an yi yekuwa, yekuwa kuma an yi ta taje kunnuwan da aka je aka, ko kuma shi mai yekuwa ya san ina ya tafi je yekuwarsa. Shi ma yana cikin komata, shi ma za mu kira shi, za mu tuhume shi.
To sawa aka yanzu ya koma tsara ta ma muka yi kenan, muka keɓe wani guri da za mu yi magana.
Kai ma ka san idan za a yi ta, ka san ya tsarin yake a wannan gida namu na al'ada.
To.
Ai ba wai sabon abu aka kawo ba, duk abin da kaga muna yi a cikin gidan nan tsari ne wanda iyayenmu da kakanni suka bar mu a kai.
Gaskiya ne akan
Shi sa da yawa wani lokacin a rashin fahimta ku kuke ganin kamar wani sabon abu muka kawo ko ba ma ƙauna ku, ba haka ba ne. Babu yadda za a aikace ka kina ka. Ai a matsayinka na dan uwana.
Gaskiya ne.
Irin zafin da da ka san ina ɗauka, ai kai ka sani yanzu shi nake ma. Ai ka ga ba shi nake maka ba.
To ai an samu Samu bambanci.
To shi sa dole yanzu za mu bincike akan waɗannan waɗanda suka zo, in ma gayyata su aka yi za su yi mana bayani. Idan kuma In kuma dan raɗin kansu suka zo, nan ma za su yi bayani, saboda mu dai yanzu da mu rasa lafiyar mutum ɗaya a cikinmu.
Ganin su muka yi a gurin.
To gara ko me zai faru ya faru akan waɗanda suke shirin.
Wai yanzu dama Wambai akwai wanda suke zaune haka kurin ba sa shirya kansu, ba sa addu'o'i, daga jin garaya ta kaɗa sai ku tashi ku tafi, ina iji ta haɗin.
Saboda me zaka ce babu?
Yanzu wannan yaron da baku gama bai girku ba ashe je ya yanke jiki ya faɗi.
Shi ma yaron ba mu gamsu da cewa wannan bace ta saka hakan ta faru da shi.
Kamar yaya?
Saboda akwai abubuwan da muke zargi, shi yasa na gaya ma za mu bincike a kai.
Ni ne dai ɗan morin da ake magana ba canji.
Yariman Dala.
Ni Tambari Turaki ba zai taɓa auren wata macen ba.
Yariman Dala.
Ni mai unguwa, dukiyar Ciroma ta zama mallaki na.
Yariman Dala.
Suna ta maganar wai yaron nan Yarima ne, ni kuma ban ga hatimin nan na jikinsa ba.
Yariman Dala.
Ni Madakin Dala. Tabbatar da Yarima a matsayin sarkin birnin Dala shine kudurinmu.
Yariman Dala.
Ni yaya mai tsoron baki ba zan ci amanar zuri'arsa ba.
Yariman Dala.
Allah ya taimake ka. Ya kamata mu godewa wanda muka san kalmar shahada.
Muna yabawa da kulawa. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibirin Adamu Jibirin Rano da mataimaki na musamman Aliyu Wali. Ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Eh, magana ta sarauta a nan gida birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala nake faɗi ikon Allah ne a cikin gida.
Magana ta sarauta a nan gida birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala muke nufi ikon Allah ne a cikin gida.
Bismillah Allah ‘yan uwa ya rahiman zame mini garkuwa. Tsira da salatin annaba annaba haske buɗin rayuwa. Alihi da sahabu da ‘yan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi ita ce jigon ma a rayuwa.